Alhaji, yau fa tun safe yarinyar nan kuka take a cikin gidan nan, ba ta sa ko abinci a bakinta ba.
Me dalili? Dalilin nake so in sani. Me aka yi mata?
To Alhaji, yarinyar za ta rasa wanda take so ne? Abin da ka dora ta akai ba ta amince da hakan ba. Tunda ba ta rasa wanda take so.
Maganar ne tuntun shine yau, shine tun jiya take su kuka kaza kaza kai?
Kwarai kuwa.
Ta same ki ta ga miki wani magana ne?
Eh, babu abin da ta gaya min. Dama Alhaji, faɗan da kake yi kana faɗa ne kawai. Yarinyar nan ba za ta rasa wanda take so ba.
Ba faɗa nake mata na ƙi ba. Ba faɗa nake mata na ƙi ba.
To ai san ce ka sa ta a gaba ka tambaye ta wa take so.
Ba haka ake magana ba.
To.
Ba haka ake magana ba. Har abada mace in tana so ta samu galaba miji, kai mun daɗe da ke amma har yanzu baki gane ni ba. Lokacin da mai gida ta so yake magana da ƴaƴansa ko yake magana da ke, ba lokacin zaki masa magana ba. Ki bar shi sai lokaci ya kamar yanzu. Ba dare ba ne yanzu? Eh?
To ai sa na kimanta.
A to yanzu kina ce da yin faɗan da tuntuni. Yanzu ke magana sai in kama in ji. Ko da sassafe idan miji kafin ya fita. Kina tare shi na sai ki kwa ke har yanzu sai ka ce abin nan.
To Allah ba da haƙuri. Gashi yanzu na yi abin da ya dace.
To abin da nake so da ke.
Eh.
Kin dai san yarinyar nan yadda take da kunya da yankana.
Haka ne.
Da duk wasu abubuwa ba na mata ba ne dinki. Ba na son a ce ta zo ki miƙe kafa ta miƙe kafa a rasa mata gidan.
Haka ne wannan.
Shine dalili na, amma tun da haka dai ki banta da ita, Allah kai mu gobe. Kafin in fita na shirya, kafin fita zan kira ki, zan kira ta, tana zaune muna zaune, ki ji abin da zan faɗa. Amma akwai wani magana, akwai sharadi.
To Allah ya nuna
Eh, akwai sharadi. Ɗauko min fulan.
To, bara in ɗauko maka. Allah ba da haƙuri mai gida.
Kin ɗauke fulo, kin zo kin ce kina magana a natse, wani natsuwa a natsuwa a Abida. Daga baya bayan mun gama wannan maganin duk gaba ɗaya, mahaifi ki ta mun bayani. Kina da wani zaɓin ki da daban wanda ke so. Saboda haka ba zan maki ƙarfi in kama karya abubuwan nan ba. Sai ne wani dubayya a kai. Saboda haka nake so na biya maki bukatunki. Insha Allahu. Yanzu ba da daɗewa ba ki gaya wannan da kike so, wanda yake son ki, zaɓin naki ya zo ya same ni, ina neman shi za mu tattauna. Ina ganin shine mafi a'ala, shine mafi sauƙi da abin da ya kamata maki. Yawwa, shikenan.
Insha Allahu Abba.
Ya zo ya same ni, amma ba ma neman cewa ya daɗe. Kin gane? Na riga na shiri. Ya miki?
Yayi Alhaji.
Zauna lafiya.
To tashi ki je ki ba mu ko? Je ki. To ai kaga Alhaji, hakan ai hakan ya fi ko? Abu dai tana da biyayya. Daman soyayya ce ta rufe mata ido. Shi yasa ta nuna ta ce ga wanda take so.
Naji. Ai ni ne zan faɗa miki biyayyan wannan yarinyar.
Haka ne.
Da duk wani abin da aka saboda ni ɗa namiji nake. Wannan yarinyar abubuwan duk da muke buƙata na gidan nan dai, kai ki kaza ba za ta yi ba. Yi kaza sannan ta yi. Amma ai dole tunda mu ne iyaye mu rinka jan ragama, muna jan lazami. Ba don komai ba saboda ta san akwai na gaba gare ta, akwai yadda za mu juya ta, ko ba haka ba idan muka to ai magana nake so ki gane kenan.
Wannan haka yake, wannan
Ai ba banza ake mata haka ba.
Haka ne.
A to kiya ta kina to yanzu in haka ne wannan yariyar duk wannan din kawai cin nata da shauran ke ganin kike yabawa wa ta biyo?
To wata biyo.
Oh, to shikenan, baranta da tsohon zance.
A'a.
A ya ba lokacin da fara zuwa wurin ki muka fara zance, ya aka ya aka yi Hajiya kula yake da ta tubure ta ce kam ba za a yi ba, ya kuka yi da ita yarki ce uwa da uba ɗaya.
Eh. Ka ji ka Alhaji da wani magana.
A kata kata kika mata kika ce sai ya zo wuri na kin ga dogon hanci.
To yanzu dai so kake ka ce kai gwarzon jarumi ne kai kenan, ka kasa samari da yawa. Kai Alhaji.
To ai abin shi ne, ai bi ƙwarya tafi ƙwarya kenan ake yi.
Ta aka shi mata.